Firdausi, Nana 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 Firdausi. Nana Firdausi, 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 Nana Firdausi.
Ladi! Ladi!
Na'am! Hajiya. Sannu dai.
Yau, na ce yaya an gama abincin don nan da minti 30 za su iya sauka.
An gama komai hajiya. An yi farfesun kayan na kaji, an yi na kayan ciki, an dafa makaroni, an dafa taliya. Duka an yi da miyar ganye, duka an kammala. Amma ko za mu shiga ki duba ki gani idan abin da ba a yi ba sai a daɗa yi kafin ta zo.
An yi kayan ciki?
Da kayan ciki, farfesun kayan ciki da farfesun naman kaji, duka an kammala.
A wannan kan dama ai dole ne. To shi kenan yanzu ki je ki ci gaba da shirya tebur ɗin yadda zai yi mata kyau. Ya sa komai akan tebur. Zan shiga nima in ga ko alhajin ya gama kintsawa kafin ta iso.
To shi kenan. A fito lafiya hajiya. A fito lafiya. Allah ya kasa lafiya muna murna.
Na waje ki ƙarasa gyara tebur.
Tun da kake a rayuwarka ka taba jin an ce jirgin Azman ya samu matsala? Jirgin Azman jirgi ne da kowa yake son ya ga ya haushi in zai tafiya. Ko baka da hankali ne?
Ko da ke kai talaka ne, ba abin da ka sani, dole zaka yanke hukunci. To bari ka ji in gaya maka, jirgin Azman da ka gan shi ba ma a Najeriya kaɗai ba, duk wasu ƙasashe da ka sani irin Saudiya, Germany, Egypt, ina ne, to ba jirgin da ke sauka cikin kwanciyar hankali irin Azman. Kar ka sake faɗan irin wannan magana. Ni ba san komai ba su riƙa yanke hukunci.
Kawai mutane ku dinga damun mutane da hon ba gaira babu dalili. Eh, me za a yi da sana'ar gadi? Ni a guri na kusa barin wannan sana'ar wallahi. Mintuna biyu uku sai a dame ka, kai ne buɗe ƙofa, kai ne menene. Kawai mutane yan iska ku dinga buga mutane, ku dinga buga hon kamar me, ba ku san haƙƙin ɗan adam ba. Haka ake rayuwa, ku dinga buga mutane hon. Damun mutane da hon ba gaira babu dalili. Waye ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajiya, sanda zuwa, sanda zuwa hajiya, sanda zuwa. To na ya yanke ashe na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi raji'un. To na ya yanke, to na ya yanke, to na ya yanke, to na ya yanke yau, to na yanke yau. Dal zan koma wallahi, to na yanke. Inna ilaihi raji'un.
Shi girman kai raunin tsiya ne, mugun hali ne. Arziki rashin sa ga ɗan adam wannan kwai lokaci ne. Jan aji da zuba da mutuncin talaka abin kyama ne. Rabbi shi ya ƙage dukan kowa, ya kamata mu gane. Su gaban jini bai duba kyawun ko kuwa wadata. Samun miji na gari gudun taɗiya shi ne cancanta. Ɗan hakin da kai raina wa wataran ya sa ka fahimta. Duniyar gajuyi ce kawai, lokaci komai ya buƙata.
Sannu baba, sannu a aiki.
Alhamdulillah.
Sannu baba. Faran mace alkyabban mata, hajiya na ikon Allah. An buga da ke an barki. Duk macen da take guri in kika zo gurin ba sunanta mace ba, sunanta ta maza. Kin cika kin batse. In ana maganar mata dole a sa in ana maganar wasu matan sai dai a ce Allah shi kiyaye ki. Kaga wacce ta gaji arziki ba ta gaji tsiya ba. Baba? Baba, ka gaji yau.
Ai ni na san abin da nake ji. Ni ne na san abin da nake ji kawai, da ƙyale ni.
Baba, ita fa wannan rayuwar ka yi haƙuri, abin da ta zama shegiya naira. Sai ta sa ka kira jariri da uba. Iri iri abu baki ne fa Nana sai ta ce fari ne, sai in ce kar a kore ni.
Ni na san haka.
Allah ka samu fi ƙarfin zuciyarmu. Baba, Allah ya raba ka da aikin direba.
Amin.
Allah ya raba ni da aikin gadi.
Amin.
Allah ka bullo mana da hanyoyi.
Amin ɗan nan. Amin, amin ɗan nan.
A'a. Nana, daga dawowa sai ɓacin rai, me ya faru?
Daddy, dan Allah ya zaka tura wannan irin mutumin ka tura ya ɗauko ni a airport? Daddy, how many minutes na bata ina jiran shi?
Malam Buba.
Na'am Alhaji.
Me ya kai ka ɓata wa Nana rai?
Alhaji, wallahi ba inda ban nema ba in ban ganta ba, na yi yawo, na yi yawo. Daga ƙarshe na same ta. Kuma kaga har mari na ta yi, Alhaji.
Dole ne ta mare ka saboda maganganunka akwai renin wayo wanda hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Don haka baka cancanta ka ci gaba da zama direba na ba. Ka je, na sallame ka.
Alhaji, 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 kai min rai. Alhaji, wallahi rayuwar iyalina da rayuwata gaba ɗaya akan albashin nan ta ta'allaka. Dan Allah Alhaji, kai min rai.
Kana ji na? Babu sauran abin da zan iya yi maka matuƙar ba za ka iya biya wa 'yata buƙatunta ba. Shirme kenan ai. Ba ni kulli na.
Waje muka ce za mu sha iska.
Wulaƙanci gummar shi yakan sa kar sadaka. Kai ba sai kowa ya dinga gudun kar kai kuka. Na na Firdausi, na na Firdausi, na na Firdausi, na na Firdausi.
Mommy, ya aka na kaman baki ji daɗin dawowa na ba?
Ki shiga ciki ki je ki wanka ki ci abinci.
Daddy, Kana ganin abin da momi take yi ko?
Kyale ta, baby na. Je ki wankan ki, kin ji?
Alhaji, Alhaji, wannan hukuncin da ka yanke ba ka jin yayi tsauri da yawa, Alhaji? Bawan Allah nan da albashin da yake samu a gidan yake ci da iyalansa, yake musu dukkan hidimar da ya kamata magidanci ya wa iyalinsa. Alhaji, ka raba shi da hanyar cin abincin shi. Dan Allah ka duba wannan matsalar, Alhaji, dan Allah kar kai wannan hukuncin.
Kada ki tsawaita maganan nan. Kada ki sake ki tsawaita maganan nan. Domin in dai akan Nana ne, zan iya yin komai kuma zan iya rabuwa da kowa. Matukar ta ce ba ta son ganin sa. Abin ma da baki sani ba, duk abin da na yi tsawon rayuwata ina nema saboda Nana na yi, domin ba zan jure ɓacin ranta ko da yaushe ba. Don haka in dai Nana ce, ki adana maganganunki, ba za su taɓa tasiri a wajena ba.
Ladi, ya aka kika zuba yaji yayi yawa a abinci har ta kasa ci?
Wallahi Hajiya, inda kike bani haka kika bani. Ni ban ƙara ba, haka kika bani kuma haka na aikata shi.
Wace irin magana ce wannan? Ke kina ganin shekarunki da nata ɗaya ne? Ko abin da zaki ci ki zabga yaji haka kike so ita ma ta dinga ci? To mu ba mu haka a gidan nan. Abin da take ci daban, in an gaya miki shi ya kamata ki yi, ba san ranki ba. Wani irin abu ne wannan?
Alhaji, ka yi haƙuri.
Babu wani magana an daina. Abin da nake buƙata da ke, ki karɓi kuɗinki da kika yi aiki na kwanakin da ya wuce, ki tashi ki tafi.
Alhaji, ka yi haƙuri, ka taimaka min kamar da Allah ya taimaka maka.
Alhaji, wace irin magana kake yi haka, Alhaji? Haba dan Allah. Ya daga mutum ya yi kuskure ɗan kaɗan ba za a yi masa afuwa ba sai a ce an kore shi, a toshe masa hanyar da zai ci abinci? Jikoki ne da ita a ƙarƙashin ta marayu. Ya za ka kore ta, Alhaji? Da safe ka kori direba a kan yarinyar nan, yanzu ka kori mai mana aiki. Ita za ta shiga girki kicin ta girki?
Ke nake gaya wa cewa raina ma ni zan iya sadaukarwa akan yarinyar nan. Ballantana wa'insu masu aiki. Akan me? Ita kaɗai nake da ita. Babu wanda zai zo ya ɓata mata rai a ce ni ban ɓata mishi rai ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Tashi ki kama gabanki.
Dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri, ka rufa mun asiri. Hajiya, ki ba shi haƙuri dan Allah ya taimaka min.
Kin ga abin da kika janyo ko? Kin gani ko mutane suna tarasa abincinsu saboda ke ko? Ta yi kyau.
Rayuwa ce.
Ki haƙuri Ladi, ki jira ni ina zuwa. Ki jira ni ina zuwa.
Ki biya ta sauran kuɗin ranakun da ta yi aiki, ta kama hanya ta yi gaba. Yawwa, ki je ma yanzu ki sallame ta.
E A A E E A A E E A A E. Na yo sa dawo ka ɗauke ba za na yo sa dawo ka ɗauke. A A E E A A E. E A A E E A A E. Hajiyar iko, subhanallahi, la ilaha illallah. Kaga wani taku, subhanallahi.
To yanzu na baki 5 minutes just kawai ki shirya. Allah kuwa zan zo.
Allah ya rufa asirinki. Allah ya rufa miki asiri. Allah ya miki yadda kike so. Faran mace alkyabban mata. Hajiyar iko, kyanki shine kyan mace 100. Su kan su mazan ba kowa ne yake iya haɗa ido da ke ba. Saboda ya san kin musu zarra, kin musu nisa. Allah ya biya miki buƙata, ya miki yadda yake so, hajiyar iko.
Ya isa haka nan, ya isa.
Hajjaji ikon Allah. Allah ya biya miki buƙata, Allah ya miki yadda kike so. Yaro da kuɗi abokin tafiyar manya, ko in ce yarinya da kuɗi abokin tafiyar abokan tafiyar.
Da Allah ya isa, karɓi.
Allah ya biya miki buƙata, Allah ya miki yadda kike so.
Bono!
Wannan zai na Allah ya biya miki buƙata.
Da Allah zo ka shiga falo, Hajiya Nana.
Na'am.
Na shiga da ita mun gama magana, na manta glass ina a dining, za ta baka kwano.
An gama hajiya, hajiyar iko.
Ka sauri fa, kai nake jira.
Gini bai duba kyawun ko kuwa wadata, samun miji na gari gudun taɗiya shi ne cancanta.
Insha Allah.
Ɗan hakin da kai rainawa wataran ya sa ka fahimta, duniyar gajuyi ce kawai lokaci komai ya buƙata. Arziki nufin Allah in ya so ya yi wa waninka, ba mai hanawa inda rai da rabo zai sami.
Oh my God.
Kai baka da hankali ne? Baka gani malam zaka bangaje mutane haka?
Da ina gani zan bangaje ki ne, wata wace irin magana ce?
Ai ba za ka kula ba tunda dama siffofin dabbobi ne da kai.
Haba na ki haƙuri ma.
Da Allah dakata, ƙyale, ba ruwanki.
Kina ƙoƙarin mai da allura ta zaman garma, abinda bata kai ta kawo ba sai ki ɗauke shi da girma kamar dusan dala.
Ke kika ga haka, ni a wurina ba haka ba ne ba. Wannan da bai fi ƙarfin ya goge min takalmi ba shine zai mun wannan rainin ki gaya min wani maganan banza?
Ke wallahi ƙarya kike yi, na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin wani ki. Balantana kice wani zan tsaya wanke miki takalmi.
Wallahi wallahi kar ka sake ka zage ni.
Idan an zage ki me zaki?
Za ka ga abin da zai faru.
Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah. Dukkan mu ɗaya ne a gun Allah, ku yi haƙuri.
Akwai bambanci saboda mu Allah ya ba mu jin daɗi, muna more rayuwar mu yadda muka ga dama. Kin kawo tsakanin mu da su ai akwai bambanci, ba ɗaya ba ne ba.
Ƙarya kike yi. An bangaje ki ana baki haƙuri kina ta wani fifika? Kina ta wasu muzurai? To wallahi na fi ƙarfin ki, kuma duk abin da zaki ki zaki ba maki ma irin ƴan matan nan ne na kwalta ma ana ta baki haƙuri kin ƙi haƙura.
Dama haka talakawa suke, ƴan rainin hankali su zo su samu ƴaƴan masu kuɗi suna challenging ɗinsu.
To wace ce ke? Mala'ika ɗaukar rai ce ke? Da ba za a gaya miki magana da aka ga dama a gaya miki ba? Sha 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 banza ballagaza. Allah bai Allah ki haƙuri mana.
Da Allah malam dakata. Baka jin tun da yadda yake gaya min magana ne? To yau sai na gane cewa ko ɗan gidan uban waye shi da zai zo yana min rashin kunya yanda ya ga dama.
Zan zo in same shi, wallahi har uban shi sai na ɗaure. Ki jira ni a wajen yanzu.
Alhaji, a'a, Alhaji lafiya? Me yake faruwa? Hello? Shikenan, kin kashe shi, kin kashe shi, hankalinki ya kwanta. Magana da kika gaya masa ne, gashi nan ya faɗi. Alhaji, Alhaji.
Su gaban jini bai duba kyawun ko kuwa wadata, samun miji na gari gudun taɗiya shi ne cancanta. Ɗan hakin da kai rainawa wataran ya sa ka fahimta, duniyar gajuyi ce kawai lokaci komai ya buƙata. Arziki nufin Allah in ya so ya yi wa waninka, ba mai hanawa inda rai da rabo zai same ka. Wulaƙanci gummar shi yakan sa kar sadaka, kai ba sai kowa ya dinga gudun kar kai kuka. Nana Firdausi, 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 Nana Firdausi.
Mommy, ina daɗi yake?
Yana ɗaki.
Mommy, ya aka baki kai shi asibiti ba?
Saboda kin fi ni son shi ko?
Mommy!
Salamu alaikum. Sannan Alhaji.
Yawa.
Daddy.
Nana?
Daddy, me ya same ka haka?
Karki damu Nana, BP na ne ya tashi. Ya kuka yi da wannan yaron?
A'a. Ni maganar ma ta riga ta fita kaina, Daddy. Amma ya aka yi na ganka a kwance?
Kai, dan Allah dan Annabi ki tafi ki bashi ya huta. Haba.
A'a. Ya za ki kore ta? Akan me?
To shikenan, dama na shigo ne in yi wanka in ci abinci in je in dawo tun da na ga jikinka da sauƙi.
Take care of yourself.
Thank you, Daddy. Allah ya baka lafiya. Kai baka da hankali ne? Baka gani ne? Zaka zo ka banka ɗaya ni?
Ke? Wace irin rashin kunya kike yi masa? Kin san ko wane ne wannan? Eh?
Amma mummy, kina ganin abin da ya zo ya ba.
Rufe mun bakin, ba haka ba zan kwaɗa miki mari yanzu, mara kunyar banza, mara kunyar wofi. Dakta, dakta, dan Allah ramu marin da taimaka. Falla mata mari ita ma ta ji abin da ka ji.
A'a Hajiya. Babu komai. Ba komai.
Kai haƙuri doctor, dan Allah. Kin san waye wannan din da kike cewa baki san ko waye ba? To wannan da kike gani ya fi ki gata. In takamaki kuɗin ubanki na da kuɗi, wannan ya fi ku kuɗi, ya fi ki ilimi. A cikin irin taimakon da yake wa al'umma, gashi nan yanzu ya zo ya taimaki mahaifinki. Dan daga taimakon sa ya fito kika mare shi. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi.
Abida, Abida, me kike wa yarinyar nan ne?
Alhaji, me ya fito da kai da aka yi wa allurar bacci? Ka koma dan Allah ka.
A to ko allurar mutuwa aka mun, ai dole ne in fito yadda kike sa ihu akan yarinyar nan. Me ta yi miki haka ne?
Baka san me ta yi ba Alhaji, da ka san abin da ta yi da baka yi magana ba.
Ko me ta yi bai kamata ki mata haka ba. Ki dinga mata ihu.
Dokto ne ya taho suka haɗu suka yi karo bai gani ba. Ta tsinka mai mari ta kuma zuba masa zance na rashin mutunci, tana ta faman ci masa mutunci.
To shi bai ganta ba ne? Ni ba na son irin ihun nan da kike wa yarinyar nan. Raina yana ɓaci ba. Raina yana ɓaci.
Ka gani ko, ka gani ko Alhaji, ka koma dan Allah ka je ka kwanta. Dan Allah ka yi haƙuri, in dai ni ce na yi shiru, na yi shiru, ba zan sake magana ba. Na yi shiru, koma ka je ka kwanta.
Na tafi ɗaki kin.
Je ka kwanta mu je.
Dalilin da ya sa jinin Alhaji yake hawa ba. Komai na jin daɗi na rayuwa yana da shi. Me zai nema ya rasa? Me zai dame shi?
Ai babban matsalar masu kuɗi shine rashin zama da rashin bacci. Shine yake haifar musu da yawanci waɗannan matsalolin. To ba a zauna an huta ba, ba a yi bacci ba, ai kin ga dole a haɗu da matsala ko?
A'a, anti.
Nana.
Sani da zuwa. An zo lafiya. Amma dai kin san na yi fushi.
A'a, Nana, yayi bata sanar miki da cewa na tafi umara ba ne?
Ai kin riga kin san hali. Ko na gaya mata mata za ta yi ban gaya mata ba. Au.
Gaskiya dai.
To, Allah ya sa za ki jira ni saboda friend ita gashi tana jira na, zan je in dawo.
Baki da matsala in dai har ba za ki dare ba.
Insha Allahu anti, ba zan yi dare ba.
To shikenan, sai kin dawo. Okay, bye bye. Kai.
Wannan fita karatu wallahi ni dai bai min daɗi ba. Domin babu wani ci gaba da aka samu a kan yarinyar nan sai ma taɓarɓarewa.
Yaya, ki daina sauri. Nana ƙaramar yarinya ce da ta dace ta nuna wa duniya gatanta da kuma 'yancinta. Mahaifinta mai kuɗi ne na nuna wa sa'a, kuma duk abin da ya mallaka nata ne. Idan har bata nuna duniya wace ce ita ba, to ya za ta yi? Ni dai a ganina bata yi laifi ba na.
Oh, kya faɗa haka mana.
Ai shi yasa take cewa dama duk a cikin ƴan uwana babu wanda tasu ta zo ɗaya sai ke, saboda naga bin bayan ta kike akan koma menene, wato hakan yayi daidai ko? Ai ba sai ta wannan hanyar mutum zai bi ya nuna wa duniya cewa shi mai kuɗi bane ko kuma yana cikin jin daɗi. Ba sai ta wannan hanyar ba, akwai hanyoyi da dama. Sutura, gida, abin hawa, kuɗaɗe a hannu da za ka yi bishasha ka yanda ka ga dama. Sai ta hanyar wulaƙantacciyar sutura za ka nuna duniya kana da kuɗi da jin daɗi.
Haba yaya, wallahi.
Kin ga, Allah saki wannan zance, mi maganar da za ta yi mana amfani, a saki wancan magana.
Shikenan.
Bono, wai baka ji ina kiran ka ne?
Allah ya huci zuciyarki hajiyar iko.
Lafiya na ji haka ka buɗe gate ana ta mana shautin cikin gida.
Allah ya miki sutura, wani mara lafiya ne izo in je in kirawo ki. Ni kuma na ga a ma'aikatan da suke miki ku kuma a gidan nan babu mai irin siffarsa. Ballantana in kirawo hajiyar iko.
To ai Alhaji tsaya ka ji, ba ruwan so da dukiya ko da
Yalla malam dakata.
Kana magana kana magana ranka zai ɓaci ɓacin ran.
Ni zaka ce kana so? Kwakwalwarka ta tafi ne?
I love you wallahi.
Baka da hankali ne?
Ni da akan ki ne wallahi ban da hankali, ba hankali ne da ni ba ina.
Kai, you are very very indomie to love my killing brush.
Bono!
Taliya.
Maza ya bar ƙofar gidan nan ko kuma wallahi a bakin aikin ka. Ka ga banza ka bar mana ƙofa ta ana ta mana.
Allah wallahi ba za ka samu masifa ba, wallahi bacin ranka gara mutuwar mutum biyar.
Ka wuce ka tafi na ce. Wannan rashin hankali.
Wallahi gara mutuwar mutum biyar a nan ba za ka I love you.
I love you! I love you!
I love you. Dauki wallahi ɗan sanda mu eh.
My God! Ba komai, ko ba komai na ci riba, dan na ganta ta gani. Dan bakin ciki. Akwai Allah! Akwai Allah! Haka Allah yake iko. Rijiya ta bada ruwa, guga ya hana.
Kaga wannan shi ya tabbatar min babar din ma hayowa kai ko arowa kai. Kaga ka aro ko ka hayo, Allah ya shirye ku, daidai ruwa daidai tsaki.
Allah ɗan samu mun lita ɗaya nan.
Ina ruwanka? Kantu nan gidan? Ai gidan man nan gidan daban yake. Kaga wannan shi ya tabbatar min da arowa kai. Matsayaci. Matsayaci saboda tsabar ƙauyanci. Kai daga ƙauye kake, ka cire wannan abin da yake turanci. Zagin iyayenka
Haka za ka ƙare, haka za ka ƙare.
ga shi dan ka ɗauko babur mai zagin iyayenka. Ya ɗauko babur mai zagin iyayensa.
Wallahi wani lokacin ma sai in rasa yadda.
Aka ce iska na wahalar da mai kayan kara. Ke yanzu har sai kin tambaye shi ki zo ko kar ki zo? To baki ji abin da aka ce ba, namiji ba dan goyo bane. Amma idan kin ga zaki iya, fine and good, sai ki ci gaba.
Duk macen da kika ji ta faɗi haka bata san me soyayya ba, bata san amfaninsa ba. Ni ko Mansur ya mun komai kuma zan goye sa har da majanyi.
Wallahi idan kina maganar soyayya sai in ji kamar in rufe ki da duka.
Tun baki san daɗinta ba.
To in dai haka soyayya take, wallahi bana fatan mu haɗu. Ka koma iko kan ƙarƙashin wani ƙato, to wallahi tallahi ba zan iya ba. Allah ya sawaƙe.
Kuwa da Mansur? Okay. Wato ko? Ba za ki gane ba ne. Kin san me yake damuna? Ni dan Allah, me yasa mazan garin nan sun fiye kallo? Tun da muka shigo gurin nan na ga maza sai kallon mu suke.
Gashi ke kuma da mita sai ka ce makauniya. Kina tuna inda muka yi karatu. Baki san tsarin ƙasashen Turawa da nan baɗi ba ne. Kowa da irin ɗabi'a da tsarin rayuwarsa.
Kin ga ko, wallahi ni so nake daɗi da ma ya bani can na ci gaba da rayuwata. Saboda na riga na saba rayuwar can, to shi kuma kin san daɗi da problem, baya son ya juya ya gane mashi nisa. Wallahi amma ya zan ci gaba da haƙuri. Wallahi ƙar da ya bani can ne rayuwata can, ba ruwanmu da sa ido da wani kan ba ma zai tsaya ya kula ka, kowa yana rayuwar shi.
Ya baba.
Yani.
Ya kaga wacce yarinyar mai gilas ɗinta? Ta yi?
Shi yarinya can ta yi.
Allah.
Allah wallahi.
Sai na gwada sa'a ta fa.
Allah ya ba da sa'a mutum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku da hutawa a dangare. Da Allah in ba za ki damu ba, ina son magana da ke.
Wa, ni?
Ke? Hakan nake nufi. Tun ina can ina zaune, haskenki da annurinki yake ta dukan mun fuska. Na yi deciding in haƙura, kuma sai na ga zan ƙwari kaina. Shine na ce bari in zo in miƙo ƙoƙon barana ko zan dace.
Dakata malam, anya ma kana kallon madubi?
Eh, kin san da yake ni ba ma abocin kallon madubi ba ne. Da yake ni ba mace ba ne, ba wai hoda nake shafawa ba ko man haske.
To ina mai baka shawara da ka koma duba madubi duk lokacin da zaka fito, saboda ni ba irin matan da zaka zo ka tara bace ka ce kana so ko wani mai kana rawa kai.
Dan Allah Nana.
Dakata. Ba ruwanki, ki ƙyale ni da shi. Wuri na ya zo ba gurinki ya zo ba, wannan hurumi na ne. Ka kalle ni da kyau. Na maka kalar irin matan da za su ganka ba gidaje su ce suna so. Ko ba kalle ni ba ne ba? An gaya maka ina kula ba gidaje kamar ka? Sakare wanda ba shi da aikin yi, dala tashi mu tafi.
Haba 'yan mata. Masoyinka ai ba zai taɓa zama maƙiyinka ba.
Wa ya gaya maka cewa ina neman wanda zai ce yana sona? To bari ka ji in gaya maka. Daga kalle ni ka ce kana sona, ƙara a ce da ka gani tsartar da miyau kai ka wuce. Dalla malam, dube ka kawai.
Ke dakata da Allah. Kada fa ki zage ni fa.
Idan aka zage ka fa, me za ka yi? Dalla malama, tashi mu tafi. Duk inda za a bata mutane rai na kike kawo su, in za ki tashi mu tafi, tashi mu tafi.
Zan aji da zubar da mutuncin talaka abin kyama ne, Rabbi shi ya ƙage dukan kowa, ya kamata mu gane.
A'a, baby, me yasa ki fushi kuma? Lafiya?
Daddy, ban san wannan mutanen ya suka maida ni ba. Daddy, kowane kucaki ya gani sai ce yana so na.
Zo ki zauna nan, zauna kusa da ni. Kina ji ko? Mutanenmu ba su da hankali. Ya kamata a ce idan suka ganki su tantance wace irin mace ce ke, menene matsayinki. Amma duk ba su san haka ba. To kar ki damu. Albishirinki.
Goro.
Gobe in Allah ya kai mu za mu je da ni da lauya na da ke a kawo takaddun gaba ɗaya kamfanoni na na gida da waje. Ke za ki zama general manager, ni daga daren nan na yi ritaya.
Da gaske kake, Daddy?
I'm telling you. Na'am.
Me nake jin kana faɗa ne da kai da 'yan lelan naka?
Ba abin da yake faruwa. Na ce na naɗa ta general manager na kamfanoni na. Ni ina so in huta.
Alhaji, ka ko san me kake faɗe? Yana nan guda nawa take da zaka ɗauki wannan ragamar da a manyan ma ba kowa ne zai iya riƙewa ba, ka ɗauka ka ba wa yarinya ƙarama kamar Nana. Haba Alhaji.
Daddy, ka ga mommy ko? Duk abin da zan yi ita ba zan taɓa burge ta ba.
Ki manta da momi.
Dan dukkan kaddarorina da kamfanonina sun koma hannunki, sai abin da kika so zaki.
Ka dai sake tunani Alhaji, ka san me kake faɗi.
Na sani mana, ai ƙarewar faɗa ma harshe na ne ya furta su. Ya kamata ke ma ki zamana a cikin shaidun da za mu je a sa hannu.
Na nan guda nawa take da zaka ɗauki wannan ragamar ka danƙa mata? Mutumin da bai gama kula da kanshi ba shine zai kula ya zama wakilin dukiya?
Abida, na riga na yanke hukunci, sai dai in za ki faɗa min cewa baby ba 'yata bace kuma ba jini na bace.
A'a, a'a, ban faɗa ba, Allah baka haƙuri, dai ni ce na yi shiru.
Baby, je ki wankan ki, ki canja kaya, sai ki zo mu ci abinci ko?
Na gode, Daddy.
Mu je dining table. Yawwa. Yawwa.
Nana Firdausi, Nana Firdausi.
Alhaji. Alhaji. Tashi, ina son yi magana.
Me ya faru haka?
Alhaji, hukuncin da ka yanke ne tunani ya sa har na ji bacci ya ƙaurace ma idanuna.
Kamar yaya?
Gaskiya Alhaji, bai dace ka ɗauki dukkanin dukiyarka ka mallaka ma Nana ba. Musamman ma ka tafaran kamfaninka da duk duniya suka san ka da shi. Ka ɗauka ka ba ma yarinyar da bata san kanta ba ballantana wani. Haba Alhaji, ka duba wannan al'amarin ka gani. Tamfar fa ka ɗauki wani makami ne ka ba ma Nana da za ta iya dukan kowa da shi.
Ba ma dukiyata kawai.
Wai uwa tana kishi da yarta ko tana baƙin ciki da wani abu da ya sami yarta ba. Don haka ni ma ba za a fara a kaina ba. Kai haƙuri.
Haka kike nuna mu, kuma ya zama dole in gaya miki haka. Iyata ita kaɗai? Iyata? Ina ba dukiya ba, ko me kai taranki ma zan iya bata.
Alhamdulillah.
Ah, ba dai har ka gama ba.
Na makara, ya kamata in je ofis.
Da sauran time fa.